Ƙungiyar ɗalibai mabiya ɗariƙar Tijjaniya ta Najeriya an ba su fuloti a kan su gina masallaci. Ba na da matsala da 'yan ɗariƙar Tijjaniya ko ita Tijjaniya ta kanta a kan abin da suke gudanarwa na wanda suka gamsu da shi. Amma ina da matsala a kan a ruguza mu haɗin kai da kuma abin da na daɗe ina yin aiki tabbatar da shi na cewa dukkan ɗalibai idan aka zo magana ta abin da ya shafi ibada.
Akwai abin mamaki da abin dariya, wai a ce ɗan Izala ne zai fito yana kokawa da nuna cewa an yi rashin adalci ko an rusa tsari ko an raba kan musulmai saboda an ba wa 'yan ɗariƙa fili su yi ginin masallaci a jami'a. Haba Malam Mansur Yalwa, haba Malam Mansur Yalwa, yanzu har kai ne a matsayinka wanda ake gani yanzu ka fara zama dattijo, har kai ne za a ce kana nuna damuwarka saboda an ba wa 'yan ɗariƙa fili su yi masallaci a cikin jami'a? Kana ina sanda ake tauye wa 'yan ɗariƙa haƙƙi a cikin jami'u wanda mutanenku ne suke yi, ake hana su ibadunsu na wazifa, wanda za ka ga a mafi yawan jami'o'in Kiristoci ma suna ibadunsu, amma ake hana 'yan ɗariƙa? Ba mu taɓa ji ka fito ka ce an yi rashin adalci, ya kamata a yi adalci ba. Kana ina? Kana ina? Kuma ni abin da ya fi ban dariya shine Malam Mansur Yalwan nan fa limami ne a ɗaya daga cikin masallatan da aka ƙirƙira a kusa da wani masallacin, aka yi ta rigima tsakani, amma a lokacin bai ce ana raba kan musulmai, a wannan masallacin namu sabo a bashi ana raba kan musulmi, wancan masallacin ya isa ba, wanda aka yi a Sharaɗa. Ina kyautata zaton kana cikin limamai. Haba Malam Mansur Yalwa, kana ina kwanan nan a tsakanin yan uwanku a masallacin Bin Usman, yana da masallacinsa, aka zo aka yi wani masallacin, aka dinga rigima a tsakaninsa, da ƙyar aka yi sulhu, kuma har da aka yi sulhun ma in wannan masallacin suna sallah wancan suna yi, sannan dukkaninsu za ka ga sautin wannan yana shiga wannan, ana rikita masu sallah. Duk ba mu ji muryar ka ka fito ka ce ana raba kan musulmi ba, ya kamata a haɗa kan musulmi. Haba Malam Mansur Yalwa, kana ina sanda wanda ina ji malamin ka ne Ja'far, sanda yake ganiyar yin abin da ya ga dama, ya fito yake taɓa masarautar Kano, yake cewa tafsiri wanda 'yan uwanmu Ƙadira suke yi ƙarƙashin jagorancin Sheikh Muhammadin Nasir Kabara, wanda yanzu halifansa Sheikh Qaribullah yake yi, ya ce dole a raba wannan tafsirin, shine adalci, a ba su kwana 10 su 'yan Izala, a ba 'yan Tijjaniya, a ba 'yan Ƙadiriya. A lokacin ba mu ji muryar ka ka ce wannan rashin adalci ba ne ba ko wannan rusa tsari ba ne ba. Kana ina tun da ƙungiyarku ta zo, za ta zo ta samu unguwa akwai masallaci fiye da shekara 100, za su zo su yi masallaci a kusa da wannan masallacin. Malami yana masallaci fiye da shekara 50 yana ba da ilimi mutafannini, za a kawo wani yaro da maybe kitabut tauhidi kawai ya iya, sai 'yan hadisan da ba a rasa ba, ya zo ya dinga kafirta manyan wannan unguwar, ya dinga kafirta wannan malamin. A lokacin baka ce ana karya ka'ida ba, ya kamata a dawo a gyara. Sai yanzu ka ce ka yi murabus wai saboda an ba 'yan Tijjaniya masallaci, an ba su fili su yi masallaci. 'Yan Tijjaniya ba su da right ɗin da za a ba su? Kana ina a nan Central Mosque ma Maulana Prof Ibrahim Makari yana na'ibi da liman? A ƙa'ida ana yin liman da na'ibi ne, amma da limamin ya mutu mutanen ku suka shiga suka fita, sai da aka daina na'ibi da liman saboda kai ya zama limami guda ɗaya, aka zo aka tila limamai. A lokacin duk ba ku ga cewa wannan raba kan musulmi ne, bai kamata a yi ba? Ha ba, a dinga adalci mana. Ana ganin kamar ka zama dattijo yanzu, abin da kai kwanan nan aka yi tare da kai kuma shine dan an ba wa wasu za ka fito wai kana surutu kana kumfar baki. Na ji kunya wallahi. Allah kyauta.